A yanzu-yanzu ne dai muke samun wani rahoto daga majiya mai ƙarfi, wanda rahoton yake bayyana cewa, in ba za ku manta ba, a kwanakin baya ƙasar Burkina Faso ta mara wa ƙasar Jamhuriyar Nijar kan maganar juyin mulki. To a gefe guda kuma a ƙasar ta Burkina Faso an samu wani babban soja shi ma yana so ya gabatar da juyin mulki a hannun sojojin da suke gabatar da mulkin a ƙasar ta Burkina Faso. To kai dai mai saurare, ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin a halin yanzu. Haka zalika, idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, da ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kake. A yanzu yanzun nan dai muke samun wani rahoto daga majiya mai ƙarfi, wanda rahoton yake bayyana cewa ƙasar Burkina Faso ta samu wani babban soja wanda yake so ya hamɓarar da mulkin sojan da yake ƙasar ta Burkina Faso. Duk da dai ita ma ƙasar ta Burkina Faso ta ƙwaci mulki ne a hannun farar hula. A yanzu kuma ga wannan sojan shi ma yana so ya gabatar da juyin mulki a ƙasar ta Burkina Faso. To a yanzu dai ƙasar Burkina Faso ta samu damar kame wannan sojan da ake zargin su su uku ne suke so su hamɓarar da gwamnatin sojan ta ƙasar Nijar su kafa tasu gwamnatin. To Allah shi kyauta, Allah ya kawo ƙarshen wannan tashin hankalin dai da yake afkuwa a ƙasashen Afirka gaba ɗaya. To a gefe guda kuma ana tunanin cewa ƙasar Faransa ce ta yi sanadiyyar so wannan sojan ya gabatar da juyin mulki a ƙasar ta Burkina Faso, tun bayan binciken da sojojin ƙasar Burkina Faso suka gabatar, wanda suke zargin ƙasar Faransa ce da haɗin bakin wa'annan sojojin. Ka dai ci gaba da kasancewa da mu.